Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da suka fi noma a wannan shekarar. Yanda ake noma a wannan ƙasashen ba a cewa komai. A lamba na 10 muna da ƙasar Sudan. Ƙasar Sudan ƙasa ne da ake noma sosai sosai, musamman nomar auduga. Inda a lamba na 9 muna da ƙasar Ghana. Ghana su ma fa sun ce ba za a bar su a baya ba, ana noma a wannan ƙasar na Ghana sosai sosai, musamman nomar koko. A lamba na 8 kuwa muna da ƙasar Tanzania. Tanzania fa su ma sun gane ma noman nan sosai sosai fiye da duk yanda kake tunani, inda suka fi noma shinkafa, ana noma ita ma wannan ƙasar sosai. A lamba na 7 muna da ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ita ma wannan ƙasar ana noma cikin ta fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 6 muna da ƙasar Morocco. Ƙasar Morocco ƙasa ne da ake noma, musamman noman alkama. A wannan ƙasar ba a cewa komai, suna noma ta sosai. Inda a lamba na 5 muna da ƙasar Kenya. Kenyawa su ma fa sun ce ba za a bar su a baya ba, ana noma a wannan ƙasar fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 4 muna da ƙasar Afirka ta Kudu, wato ƙasar South Africa. Ƙasar South Africa ƙasa ne da ake noma abubuwa sosai, har masara fa suna nomawa a wannan ƙasar. A lamba na 3 kuwa muna da ƙasar Masar. Ƙasar Masar ƙasa ne ita ma da ake noma sosai, alkama, shinkafa da kayan lambu aka fi nomawa a wannan ƙasar. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar Habasha, wato ƙasar Ethiopia. Ƙasar Ethiopia fa a fagen noma ita ma fa ta yi nisa sosai fiye da duk yanda kake tunani, tana nan gaba gaba. Sai da ƙarshe a lamba na 1, daga ƙarshe dai a lamba na 1 muna da ƙasar mu Najeriya. Ana noma a wannan ƙasar sosai, musamman noman rogo, shinkafa, masara da sauran abubuwa. Ana noma su a wannan ƙasar fiye da kima, amma dai har ila yau dai ba a cewa komai.